Ana cewa duk ma yara ne, yara ne suke bin kaji ɗaya. Aka zo wannan rashin yin wannan shi ja aka yi ta ba da fassarar ma'anar menene alƙalami biyu. Mutumin ƙasar ya sauni 2 bisa 3, me 2 bisa 3? To doki biyu akan doki uku, ko naira 2 akan naira 3, ko me 2 bisa 3, wanda gwarancin Turawa. Aka ce a sai mun yi bisa uku. To aka je aka 2 bisa 3, ita ya rigima ta farko. Sannan abin haushi na mamaki na biyu, wanda duk fi shi muni, sai bayan an zo an yi 2 bisa 3 takan, sa'annan kuma aka zo kuma aka gyara dokar zaɓen ta zama haka. Ka taɓa ganin ƙeta irin wannan? Ka ji tana ta farko da ra'ayin PRP ne aka ƙi. Ra'ayin PRP na biyu, muka ce to sanin ƙasar Najeriya can ga yadda aka yi, shugabanni an kashe su, an rigima, soja sun ƙwace ƙasa, an kashe juna ba daɗi, kuma mutanen waje sun ruwa sun tsaki sun abin haka muka zo muka yaƙi wa juna, muka yi asarar rayuka da dukiya da suna da meye. To gwamnati ta ɓangare ɗaya ko ta jam'iyya ɗaya ko a haɗa jam'iyyu biyu su ƙawance su kale wanda ke kale, ba zai kyau ba. A haɗu baki ɗaya duk jam'iyyar biyar da suke da 'ya'ya a majalisa su kafa gwamnati. Wannan shi shekara hudun farkon nan, dan saboda shekara sun muna son zaman lafiya da tattalin arzikin ƙasa da kowa samu wani abu a hannunsa, yau surutai su ragu ne wa jama'a aiki. In ba mu yi wannan ba, to sai mu dawo muna ta surutu, muna sukan juna, muna ta hayaniya, muna ta rigima kan raba arziki, ana cewa wane ya keta, wane ya kaza, wane ya kaza. Amma in muka haɗu baki ɗaya muka yi gwamnatin tarayya na dukkan kowa ya sa baki, to ba dama a wannan shekaran farko guda 4 mu zo mana zargin juna. In ya so muga alherin abin, shikenan, hawa na biyu mu ci gaba. Wataƙila jama'a sun ƙara farkawa, an ƙara samun wanzuwar hankali, za a yi wannan. Aka ƙi, a ba yadda ba, ba za a yi ba, kowa so ke runguma. Muka ce to kenan, a ƙasa dai za mu je, ba za mu je ko'ina ba. Wannan abubuwa guda biyu suka ja fitar da Najeriya, suka ja yanzu ma ake magana akan raba arzikin ƙasa, wanda suna cewa jam'iyya kaza ce suka haɗu suka su biyu suka rungume arziki, mene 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 mene. Kuka yadda za a kawo maslaha tun farkon farawa, ba ma dalla ba. Saboda haka ka gane, wato abin ya wuce ka ce wai to ana ganin su wani sun rungume kaza kaza. Halin mu ne ya ja mana wanda, kuma haka za a ci gaba in ba mu zo mun yi mu faɗa mun gyara ba. Mun fi kowa a duniya ne? Girman mu ya kai na waɗansu mutane a duniya ne? A'a, ba ma son mu sakarwa ne, ba ma son mu wane magana da shi, ba ma son a ce wane ya iya. A'a, sai dai in abin to shikenan, to ga kunan ko tashi abin da ya faru. Saboda haka wannan ni abin da na gani, ko abin da mu mutane PRP mu gani, da ka jeho mana dan wani jirgi wai an tafiya ruwa da mu, wai tafiya ruwa da mu. Akwai wanda mu shiga ruwa mu wasan ga kallo, wai zai tafi da ruwa da mu? Sam babu shi a Najeriya nan, ba wani tafiya da ya tafiya ruwa da mu. Mu abin da muka tabbata da shi ne ba za a haɗa da mu a wargaza Najeriya ba, sam ba za mu yadda da wannan ba. Ba za mu yadda kuma hali zama da cewa wuraren da ba su sami motsawa ba saboda ba su da komai a bar su kawai shikenan, ba wani da su wai shikenan ga arzikin ƙasa. Gwamnatin tarayya ita ce za mu samu dama mu ta zargin ta baki kaza ba. In muka zarge ta bace kaza ba, ba ta da abin yi, muna da magana. Saboda ka mu ɗin nan akwai mutanen mu da suka fito daga wurare da dama a Najeriya wanda wuraren su ba a komai ba. A gwamnatin jihohin nasu ba za su iya komai ba. Gwamnatin za ta iya wani abu, ita ce gwamnatin tarayya. To ita gwamnatin tarayya ita za mu samu mu tsangwama in ba ta yi ba. Ba za mu tsangwame ta ba sai in tana da kayan yin ta ƙi. Saboda haka farko dan an samu dama gwamnatin tarayya tana da wani abu a hannunta a yanzu. Mu ba NPN, ina ruwa da NPN ko wani NPP ko wasu sai su yi kawancen su, wanda ga irin ta nan ya fara zama abin nan sarkankan. Oho, mun ce mu haɗu mu biyar mu yi, kun ci a'a. To ga ta nan ku ci ku biyu, ko ku zo na ku mallaka ƙasa ku biyu, ƙasar munafukai da matsiyatan mutane masu nema a bata Najeriya. Saboda haka kada a zargi gwamnatin tarayya, kada a zargi wata jam'iyya, amma yi ƙoƙarin cewa ala sa wannan abin da aka yi yi miƙe shekara ukun nan a yi aikin, domin kuwa baɗi za a zo a sake rigima, domin jama'a sun fara ganin ashe ma duk ƙawancen ashe ba dan Allah aka yi ba, ba dan Najeriya aka yi ba. Mu ba za mu yi ƙawance da kowa ba sai dan Allah, sai dan Najeriya. In da misalin wani dalili ne namu na kanmu na ɓoye ba maso. Saboda haka wannan abu da aka yi na tattalin arziki na shekarar nan, na wannan shekara da yake na ga fara jawo surutai yanzu, Har an fara samun kumbiya kumbiya da taro ta bayan gida da me da me, wanda haka halin na siyasa ne yake. Amma a halin zaman yanzu shine mafi alheri, domin ko da a ce an yi ne sai shekara 10 to ka ji tsoro. Abin shekara 3 nan gaba, shekara 2 ne ma baɗi yanzu ma abubuwa sun sanja. Ala sa ma a yadda muka taho ɗin nan, wato waɗanda aka ba su abin na daidai nasu su tsaya su ma su yi aiki ba surutu ba a gida tukuna. In ba haka ba sai mu zo mu zargi ne mu ma haka din ba mu yi ba, shikenan ba wanda yi ya zama kuma kullum Najeriya ƙasa ce ƙasar yin rashin yin abu dan wane ne yake da shi. To muka zama ƙasa haka, to ba shakka za mu sha wuya da yaranmu na baya masu tashi wanda ba su sha wuya irin taka ba, ba san menene ma'anar saki zuwa ga mutum dan saboda ba da dama ba, kuma suke kallon ka ka ba su misali wanda ya zama da cewa ya zama shine sandansa za su dogara, in babu shi babu magana.
To ga wata malam, faɗi tashin da gwamnatin tarayya take yi yanzu na ganin cewa an mayar da headquarter ƙasar nan zuwa Abuja.
Na'am.
Kullum sai ci gaba yake. To mene ra'ayinka akan na ɗaya wannan shiri, na biyu kuma zargin da ake yi cewa wai an fi zaɓen wasu 'yan siyasa musamman wajen ba da aiki?
To ai shi ne ai wato ana cewa shi wato wanda ke sarkin kuka, to da kaji shi da kashin awaki sai shi wai Allah ya kwandala mun dutse. Ka gani ko kowa so ce mu danjar mu a Najeriya ba mai nema ya gano suka bashi, wato wai ba abin Allah duk Najeriya mu. To ya za mu mu gyara halukan namu? Ni bari in gaya maka, wato ka san magana koma Abuja ba za na siyasa kai ba, ka gani ko? Ni yadda na san halin zaman Afirka da jamhurin Turawa na kowane ɓangare, kar ka ce ko Ingila, Amerika, har Rasha, har su, kar ka ce ba wani ba wannan inda mutum ba bakin mutum ba ne. Yadda na san jamhurin su yadda take kallon mu har yanzu kamar misalin wato mu yaran su ne, bayin su ne, kuma ba hala ba ne mu tashi mu zama wani abu. Yadda na san yadda suke, ni ba da ra'ayin mama Lagos mu daga daga Lagos sam, don ku dama ba a son kafa a wurin. An ce shanu ka koro ka zo garin ko kuma Allah ya baka ƙasar, kai ne da mulki a wurin, kana bakin teku kana ganin jin mai shigowa da mai fita, ba mai son ka a gurin. To sannan aka dawo kuma aka ce da kai to shikenan, kai da kanka saranda, ka saki ka shikenan, ka tafi ka tattaro ka komo, ko wanda baya son naka ya komo. Aha, ka san abin da riƙa faruwa kowace rana a wancan ɓangaren? Ba gara ko ba a san ka ba dai oho dai kana nan. Kamar riga an yi ba da za a yi. Za ka sani yarcin iyawanmu. Wato mu ga 'yan Najeriya duka sun ruwa sun tsaki da zama a Abuja da zama a Lagos. Ni abin da ba na so a kore daga bakin teku. Ni in nace ni ba ni ba ni Aminu ba, kai ba ka san ma'anar magana ba ne? Haba. Shi ne babban magana. Saboda haka wato cewa idan bera da sata da gama da wari. Mutane da yawa ba su je sun nemi aiki a Abuja ba. Ni na san mutane da dama sun biyo ta kanmu suna neman a samu aiki a Abuja, sun samu. To amma baka san mutum na so ba, ka zo ka na ce da kai man sani zo mu baka aikin ginin gidaje, man kana can gidan rediyon ka ya zan sani. Eh? Saboda haka mutanen mu su ma da yawa wato ba sa motsawa. Su motsa wanda ta kowane ɓangare in ya so abin da ba ma wato ba ma yi mu fito fili mu faɗi abin da dame mu. To rashin yin wannan na tabbata zai sa a riƙa cewa kaga sai mutanen suwa ne, sai mutanen suwa ne. Amma da zaka je Abuja da kanka kai lissafi, zaka yi mamakin irin yadda abin da ake ciki. Ni na je bara tun ma abin bai girma ba. Na je na ga irin yadda abubuwan suke. Na ga irin yadda mutane da dama suke sakaci. Balantana haka bai da nace da kai mu a wurin mu in baka jam'iyya ta ko ba ruwanka da ni. Saboda haka da yawa mutane su ce ai ko mun je ba za su ba mu ba. Ai mu ba yan kaza kaza ba ne. Ai mu ba ma jam'iyya kaza. Haka ne kan wani lokaci. Amma je kama a tsiya tsiya da kai. To ba ma yi. Saboda haka wato nake ganin ina ma za mu daɗa samun gaskiyar abin, ba magana ta baki ba, magana baki a rubuta a jarida, a faɗa a rediyo, a faɗa a talabijin, wannan ba damuwa ko ba wuya. Ina ma za mu samu hakikar gaskiyar magana in ya so mai hukunci kai, domin abin da ba ma so Kada mu daɗa makalkale da wasu abubuwa, mu zuga jama'a a tashi hankali, ƙasa ta lalacewa. To duk abin da muka ji zai tada hankali, in dai muna shugabanci, mu je mu binciko mu ji gaskiya magana. In mun ga lalle yadda aka faɗa gaskiya ne, yau a garin ne, da wani minista ne, da wani dan sanata ne, da waye waye, duk dai a yi. Amma tun ba a yi ba a zo a riƙa rigima, wannan shi ba za mu yi da shi ba.
Allah ya malam. A kwanakin baya ka jawo hankalin mutanen ƙasar nan kan batun tsaro. Jin kaɗan sai ga rigimar Maitatsine ta tashi a Kano. Ya matsayin kiran nan naka? Kuma rigimar Kano, ko kana jin akwai tsoro kan batun tsaro a nan ƙasar nan nan gaba?
Ba ga daga gama Tatsine sai ga yara an kama su, 'yan makaranta sun shigo da makamai ba daga Amerika har guda uku. Ko ran Asabar waccan ma sai da aka kama yaro ɗaya da kaya harsashi ya shigo da su daga Amerika. Kuma yaron daga baya kuma yaron ya tabbatar da 'yan sandan Amerika cewa ashe ma shekara wajen 2 kenan aikinsa kenan, ba gama shi ba sai wannan. Wato shi muke magana ɗazu, mu rauninmu shine cewa wato ba ma son wato kankanin abu mai da shi babba. Wato ba ta irin wannan mutanen duniya da suke zaune yanzu, ka dubi duniya da suke zaune, ƙasashen Turai dai har tare da na Rasha ɗin nan da suke ji sun zama ƙasar kere-kere, su kera duk abin da muke za a amfani da shi a duniya. Ga shi nan ɗakin nan yanzu, ɗakin nan tsinke ɗaya ba wanda aka yi a Najeriya. Ko sai wata ko wannan katakon da nake kusa da shi, wani kafinta bawan Allah da kire samu aiki, to nawa zai samu ahu zo taro. Amma dai karfan da kayan aikin da gyaran da abin da kuke cewa wato sufaya sufaya da wani ne wane ne ɗaya, a motocin da ake harhaɗawa a Kaduna da Kano da ko bene ne, kusa ba mai yi a Najeriya. Duk a can ake wa ko akwatuna kinkin kinkin ajiye, kuma ana takama a yin Najeriya. Yin Najeriya ina an yi burabusko a Borno, an zo kuma jira burabusko da taushe. To an lantan ne suka yi ko an gasawa ko Fulani? Ai ba haka ba ne. An yi dabara an ce burabusko ma na Jos ne, bayan ku a Borno aka yi bari bari suka kowa burabusko. To haka ake wasa da hankalinmu, can ƙasar kira, nan ƙasar sayan abubuwa. To sai dai abin da muka shuka ko ke ƙarƙashin ƙasa, bakin ƙarfe ko tagulla ko azurfa ko zinari ko mai, mu ɗebo ɗanyensa mu miƙa musu. To wannan hali fa na mu zauna yadda muke ɗin nan, masu ɗebowa kawai mu miƙa su mai da shi wani abu su da shi. Tilas shine siyasar su, tilas ka zauna haka, ni ma zauna haka, baki mutum ya zauna haka, ɗan Najeriya ya zauna haka, ɗan Ghana, ɗan Sudan, ɗan Masar, duk shine ra'ayinsu. Kar ka ce duk wani murmushi da za su yi maka, duk taimakon da za su kawo maka na gudunmuwa ko su kawo maka malaman jami'a ko kaza, ƙarya ne. Fa aikin su shine manufar kowace rana. Ka zauna cikin zaman mai haƙa mai haƙowa, kana miƙawa ɗanyen abu, su suna mai da shi wani abu kana saye, dan su ma da mana suke rayuwa. To wannan shi yasa suke ganin in sun ga ƙasa za su tashi ko da wani wanda zai ta da mutanen su zama wani abu, to a san yadda aka yi, ko a kashe shi, ko a sa soja su ƙwace ƙasar, ko a menene menene. Yanzu duba da tashin Nkrumah, duba da Afirka take da daraja da suna da waye saboda mutum ɗaya tak da jam'iyya ɗaya tak, amma da aka sa masa tsangwama ina yanzu Ghana ta fi kowa lalacewa. Wato naira 1 yanzu a Najeriya ta Najeriya, a Ghana sai a baka darajar naira 100 na kuɗin su. Ƙasa ta lalace kwata-kwata. To Turawa haka suke, mutan waje haka suke, makera haka suke. Saboda haka ai dama kullum idan duniya na kanmu, ba wani bakon abu ba ne. Duk wanda ya saba da hayaniyar da aka yi a zamanin da muke ta rigimar Afirka, wato gama kan Afirka kaza kaza, ya san wannan. So gyaɗa ma ana jin haushinta, gyaɗa ta koma kinsu a cikin takarda, an saka mata wani sukarin ƙarya. Yaron ka dan ga dan sai ce da kai, baba a so mun alawa Kingsway. Ga ko babu kudu tsohuwa angosu mai soya gyaɗa, bai Allah ba za ta sayar ba. Yanzu gyaɗa da gyaɗar Kano ta dala ina take? Da dala 500 za ka samu a Kano, babu. Duk yadda za a rusa ka sai an ba a rusa ka. In kuka gane kace ka yarda kada a rusa ka, to sai ka tsaya ka yi aiki. Saboda haka Maitatsine dan Allah ya taimake mu aka yi kuskure ibullo da sun laɗe an daɗe ba shi shigo ta bayan gida an yawa yadda muke da tsoro ɗin nan mu kanmu Da kuma yadda da mun ga sai mu tashi mu gudu, da ba sa abin da zai faru ba. Wanda suka sa Najeriya a gaba saboda tsoron yawan mutanenta da basirar mutanenta da arzikinta da kuma irin ganin akwai mutane a cikinta a shirye a gina ƙasar, to kar ka ce wa za a barka lami lafiya. In ka je wanda za a ware na daga kuɗi na ko manyan ƙasashen nan na aiki don Najeriya a karya tafiyarta, za ka mamaki. Don ma ka shiga cikin irin rigima taron da ake na kulle-kullen su da kai mamakin wannan lamari. Amma kalmar baki, a ai ko cikin coci da masallaci ba za ka je da kalma mai daɗi irin wannan ba. Amma duk zancen wofi ne.
To ana gama malam, kamar da ka faɗa cikin wannan hira, kun yi kira ko kuma ka yi kira bayan zaɓen 1979 cewa haɗu a kafa gwamnatin haɗin gwiwa, wanda ganin ka wannan shine zai ceci ƙasar nan da al'ummarta. To yanzu ya matsayin wannan kira naka ike dangane da halin da ake ciki?
Sai an bari an yi, za a yi baje-baje nan gaba, nan gaba. Ba shakka za a yi haka dai gaja-gaja gaja, ba zan fassara gaja-gajan ba, amma za a ƙara salami lafiya. To amma muna fata a cikin ƙarasa wannan mutane za su ƙara koyan hankali da karatu, su ga nan gaba in za a yi sake sha'anin zaɓen nan, to za a samu daman an fara kama fuska sosai wadda aka fuskanta. Watakila zaɓen da za a yi, in za a yi wannan shekara na ƙananan hukumomi, watakila zai nuna mutane sun fara tsayawa kan abin da ke akwai. Amma babban magana ita ce mutane su watsar da hayaniya da son girma da cewa su kawai morewa ne mutum ya zama ɗan majalisa, a gan shi a mota a gidan baya tuƙa shi. Wannan ba burga bace. Jarumin mutum shine mutumin da zai sha wahala saboda wasu ne jarumi. Amma dan ya ci zaɓe ya shiga mota ana cewa ranka je ne yau kada kai, wannan ai ba jarumta bace, wannan ai kowane wawa ya iya wannan.
To ta wata mallam, tsarin mulkin Najeriya na yanzu ya yi magana kan ƙirƙiro jihohi da kuma ƙananan hukumomi. To ko malam zai so ya yi ɗan jawabi akan wannan shiri?
Ba yi jawabi gajere ne ai. A baiwa abin, tunda an bai abin dama, yana na rubuce a cikin tsarin mulki, kuma an yi sa'a an baiwa abin ka'ida, ba kawai kowa ce a bashi jiha sai a bashi ba. To mu abin da muke gani ya kamata duk wanda suke nema kada a yarda tsakaninsu da marasa son abin, kada a sami a share a share, ba shi da kyau. A duba abin bisa ga hankali, bisa ga doka da yadda littafi faɗa. A zauna, kar ma a yadda a hayaniya mai zafi ta zage-zage. Wannan shi zai jawo abin ya zo bai yiwu ba, bakin ciki ya zama ya haɗu a cikin ƙasar, kuma ya daɗa sawa a riƙa ɓata da juna. Abin ƙasa da su waɗancan da muke magana na waje su daɗa jin daɗi, alhamdulillah, tunda da suke ta hayaniya a gidansu sun ma kasa raba abincin da za su ci, balantana misali su ci su ƙoshi su yi aiki. To mu kuma mun samu dama mu zauna a ƙasar. To abin da ya kamata kenan. To wanda suke nema a ba su jiha, to in ka ji kanka dariya, balantana su jawo shi a yi faɗa. A zauna a duba sosai sosai, kuma ba tunda ba kowa zai ce a bani a bashi ba, kuma an ga zai yiwu a bashi, to a bashi. Amma a yi abin da ko shi muke faɗa, yaro bai san da larura ba ko sai ya gida an ware shi. To a ware shi a ga yadda ake riƙe mashi, ya san ba kuɗin shi ba ne ma kada ya ishe shi, kuɗin kitso na sallah da kayan zannuwa da waye, ya san ma'anar zaman duniya. Saboda haka misalin cewa halin Najeriya da abin da ya taso har da aka mulkin soja, shi yasa mu da muka zo yin tsarin mulkin Najeriya muka ce lallai maganar kirkiro jihohi wanda soja suka yi 19, wanda mun yi murna da yin wannan, to bai isa ba, domin a har yanzu akwai jihohin da suke girman su da yawan mutanen su da bambancin al'adunsu da addinansu da arzikin ɓangare ɓangaren da kuma tarihinsu daban-daban ne. Ya kamata a ba da amsar wannan don kada waɗansu zo su yi amfani da wannan su zo su karya mana ƙasa ta fuskar tafiya yadda ya kamata. Saboda haka ne wato muke fatan wannan sha'anin neman jihohi a ci gaba da nema, amma kamar yadda na faɗa farkon fara, mu ƙoƙarin mu saurari juna, ba da ashare ashare ba, ba da maganganun munana tsakaninmu da juna ba. Gwamnatin da take da jami'ar da take da gwamnati a jihar da ake neman jiha, to ta saurari mutanen da murmushi da shati, a zauna a ce to wane mai ka gani, ba cewa ba za mu ba su ba su ɗin ba. In aka fara wannan shi ma zai ce to sai mun samu, kaga an ninka kenan, ba shi da iyaka.
Kuma mu ji tausayin mutanenmu, talakawa sun fi yawa a wannan ƙasa, marasa komai. Mutum nawa yake cin abinci sau uku, sau biyu ma a ƙasar nan, kwana lafiya lafiya yi gyatsa? Mutum nawa ne a Najeriya? Mutum nawa yake kwana a ɗaki wanda ba tsutsa, ba sauro, ba kuda, ba cizo, kuma da katifa da jin daɗi da taga da iska da menene? Mutum nawa ne? Mutum nawa yake shan kyakkyawan ruwa? Mutum nawa yake jin ko ya mutu ɗansa zai zama ya tashi zama wani abu? Mutum nawa ne a Najeriya? Amma arzikin ƙasar ya isa mu wannan. Amma ƙin mu da junanmu, ba mu yadda wane ya yi kaza ba, ko ɗan wane ya zama ɗan ya zama abu kaza ba, sai dai mun ga abin da zai faru ya jawo arzikin da Allah ya ba mu ma mun kasa ganin.
Allah ya kuma yarjejeniya ta wato tsakanin NPP da NPN, a yanda ake ganin ta yanzu ga ta ne ga kamanta. A matsayinka na ɗan kallo, me za ka ce dangane da wannan?
A ni ba ɗan kallo ba ne. Ɗan kallo ya kace wani sululu. Wani ɗan kallo. Duk zai rigima ne ɗan kallo kamar ni.
Wai abin da nake nufi, ba ka da ɗaya daga cikin waɗanda aka jam'iyyar ka ba ta ɗaya daga cikin waɗanda aka yarjejeniya da ita.
Gaskiya ne.
Ina jin ya kamata mu gyara wannan kalmar mu ce a matsayin ka na ɗan Najeriya.
A to kuma dai ai ka sa cikin gama da yan jaridu ma ya kamata a zama kamar ana gida, ai barkwanci, ai barkwanci ne kawai. Wato ai shi na gaya maka tun farkon farawa. Yanzu irin wannan abu da ya faru tsakanin yake shirin yake ta faruwa tsakanin NPP da NPN, shi muka hango muka ce a haɗu mu biyar. Yanzu da mu biyar ne, wanda ya fara ɓallewa ai shi ne yake nema rusa Najeriya, ka gani ko? To yanzu ko da aka bar su biyu suke yi, to kowa zai fara ganin mummunan halin kowa da kiyawan halin kowa. Kuma ka san yadda zaman duniya yake da ake ko da muke cewa cuɗe ne in cuɗe ka, don hannu na bai kai naka tsawo ba, ba sai ka ji sai baka cuɗa ta yadda nake maka. Dan duk abin ke lalacewa. Abin da nake ganin yake shirin faruwa shine wato a daɗa buɗe ƙofa, wato masu nema su ɓata mana al'amari su daɗa ɓata al'amarin Najeriya. Fatan mu shine wato su NPN da NPP su ƙoƙarin su gurgunta da haka na ƙarasa zuwa 1983 a kai ƙasar hakan nan, dan saboda sunan ƙasar, ba dan saboda san ko wannan kansa ba. Dan mutum ita kansa zai bi, to ba za a je ko ina ba. Mun haka muna fatan wato tunda akwai gwamnatin tarayya din na ƙawance, to su je su yi ta abin su, mu kuma muna nan muna ta ƙoƙarin a zauna lafiya don kada rigima ta jawo kuma abin ya baya, abu ya lalace. Bayan kuma muna ƙasar kyakkyawan fata za ta zama shugaban ƙasashen Afirka, ta zama kuma ta ba da misali abin da zai zama kowa zai kwaikwaya a cikin Afirka, kuma mu bai duniya kunya kan abin da ake tsammani zai faru a nan. Saboda haka mun tabbata shugabannin Najeriya na siyasa, balantana wanda suke can sama, za su gane cewa 'yan Najeriya su suke kallo daga can sama, ba san zuciyarsu ba, su suke kallo ta fuskar gyaran ƙasa. In sun tabbata su suke kallo kuma abin da suke faɗa gaskiya ne, baki da zuci, ba dabara ba ce, to sa zo su daina irin wannan hayaniya, dan mu ma su babu dama ma mu ci gaba da zaman, kowa ya ci gaba da neman abincinsa a zauna lafiya. Amma ba haka ba, yadda aka taso ɗin nan, wato ba shakka duk mai zurfin tunani zai fara tsorata akan cewa to ya za mu yi kada fitina ta bullo. Domin kuwa akwai waɗanda suke misali suna nan suna kallo, in suka fara ganin abin zai lalace za su ce ba za mu bar ƙasar ta lalace ba. Da sunan wannan abin ma su suke da sake koma gidan jiya, wanda ba daidai ba ne. Na tabbata da sanin wannan ma za su duk abin da yake dan faruwa yan kwanakin nan zai zo ya sauƙi, da misalin a samu daman mu tafi lami lafiya. Muna roƙon su wato kada su yadda fitina ta san zuciya ta shigo tsakanin su, ko za ta sa waɗansu samu ƙofa har a samu daman misalin cewa ƙasa ta lalace. Jami'a kan kowa ya tasa. Kuma muna fatan cewa kamar yadda na faɗa farko, daga zaɓen da za a yi nan gaba wajen wata 3 ko 4 na ƙananan hukumi, wataƙila a ɗan sanja balansin kallon siyasar ƙasar, wanda shi zai sa a sake samun zaman lafiya.
To kuma da yana ganin alama nan gaba ko zai yiwu a samu haɗewar jam'iyyu a ƙasar nan, wato tsakanin jam'iyyun biyar, misali a ce UPN ta haɗe da NPN ko PRP da NPP da dai makamantansu.
Ni na fi fatan jama'a su ga ya kamata su bi kusan ra'ayi ɗaya, ya zama na yawan da suka bi ra'ayi ɗaya ya kai a gwamnati. Wannan shine kaɗai zai tsare da Najeriya. In muka samu wannan ba, in za ka ta samun wannan ka zo na zo, to kullum sai abu ya lalace. Fatanmu shine misalin wato hankalinmu ya tabbatar da cewa gara wani ra'ayi guda ɗaya ƙato rinjaya wanda yake na alheri ga mutane. Ni ina ganin wannan shine mafi alheri. Ballantana abin da ya ƙara min imanin wannan kuma da farin zuciya ta wannan al'amari shine farkawan mata yana bani mamaki. Ban sani ba kai dan ka baka shiga ƙauyuka da wani mata sun farka yadda baka tsammani. Na yi murna ƙwarai da gaske da mata suka farka. Shekara da shekaru muna ta rigima akan mata wani abu ne ana cewa a sai dai da rana da zama bayi da dare kwa sarauniya. Muka ce a da rana ma sarauniya da dare ma sarauniya. Aka ta rigima da mu. To yanzu sun zama sarauniya da rana, sarauniya da dare. Kuma dabara mu sun ambaliyo ƴaƴansu da suke goyawa ƴaƴansu ne har shekara 16 ƴaƴansu ne, sun fi kusa da su. Kuma mu girmama su, mu ba su ƙofa su ma su gwanance cikin aikinsu don su ma mutane ne. Wannan ba ƙaramin abu ne. To wannan farkawa ne nake ganin in ba mai hankali ba, ambalowar mata cikin siyasa da ƙuri'a shi zai sa maka ta zauna lafiya. Mu kuma je mu ta kusancin mu, mu ta zuwa wurin kiɗa muna tsalle.
A ala gafata malam, rigima da tashin hankalin ɗalibai kullum sai ƙara tashi suke a Najeriya. To wace hanya malam ke gani za a bi don tsayar da wannan hali?
Idan na ba da ansa baki ɗaya zan yi son zuciya. Ni kaina wato da wanda ya faru kwanakin baya can wanda aka kashe yaranmu a nan Zaria, to na cin zamanin soja, wato na tsamaci ya zo ya wuce, yanzu gashi an sake yi kuma ana ci gaba da yi. Nake ganin ba abu ne wanda tun mutum da ya ce zai zo gidan rediyo nan da nan ce ga amsa, to da ya san zuciya. Ya kamata misalin wato mu shiga mu ɗora shi a gabanmu yanzu, mu ga menene ne duk zurfin sha'anin ilimin nan namu. Ko ka san ni na san wannan a cikin makarantunmu, ba wai ma jami'a ba, har ma makarantunmu na sakandare. Ka san rauninmu, malamanmu na koya karatunmu ba da yawa ba 'yan Najeriya ba ne. Da ba 'yan Najeriya ɗin nan ba, da yawa daga cikinsu agent ɗin waɗansu mutane ne. Ni na san ɗaya wanda agent ɗin wata ƙasa ne, kuma duk zai yi ya haɗa kai da 'yan Najeriya a ruɗu zai yi, na sani. To saboda haka kai da kake da wannan ƙaton baƙo cikin duhu, ka ce ga amsa rana ɗaya. Kaga ɗaya daga cikinsu dai shi ne misalin ka tabbatar da cewa mutanen ka su ne suke koya 'ya'yanka karatu sama da ƙasa. Kaga ashe mu tashi mu aiki mu koyo babban magana ce. Kuma mu hankali wajen sha'anin tsaron mu, kowa mun san irin abin da yake yi. Gara rigima ɗan ƙasar ka da kansa ya ƙago rigima ya yi ta da wani koya masa ya yi maka ita. Saboda haka ni a wajena wannan rigima ta ɗalibai, shawara ta ita ce da yake abu ne na gwamnatin tarayya. Daga wannan da ya faru jiya da Zaria da Kano, to kada gwamnatin tarayya ta je garin wani ɓata lokacin ko horon wani horon wance kaza kaza. A zo a cikakken bincike na ga mai 'yan makaranta suke so, menene ba daidai ba, menene ya faru, me yake fita faruwa shekara da shekaru, don a samu amsa. Amma ba na son wani ce ga amsa, don ka ce ga amsa to aka ɗauke ta sai an dawo kuma ta amsa ba ce, kamar yadda aka shayi kowane lokaci. Abu ne wanda yake yana da girma a wurina, kuma nake ganin wato su gwamnatin tarayya kansu ya kamata su yi hankali kuma su yi gaggawa cikin shiga cikin wannan zaɓe.
Da yake suna da tambayoyi wanda suke son su bita da kulli, amma ina da tambaya guda ɗaya wacce take gungurum hakan nan.
Na'am.
Talaka.
Ya kulle ce, wannan ma kullin ce.
Wato talaka, ko da ke kace baka son kalmar talaka sosai sosai.
A ba komai.
Wani abu ne ko kuma waɗanne abubuwa ne ya kamata a ce shi ɗan adam ya samu a rayuwarsa ta duniya ta yadda zai tabbata ya san cewa shi ɗan adam ne?
Shi dai in ka dubi duniya kanta, wannan gata ƙasa ɗin nan, kaga gata da duwatsu, gata da bishiyoyi, gata da ruwaye da koguna da dabbobi na ruwa da na sama da na ƙasa, ga sanan ba su da iyaka ko? Kuma dabbobin nan iri-iri, masu jan ciki da masu ƙafafuwa da masu ba sai mun lissafi ba. Kuma ɓangaren wani wurin ruwa ya yawa, wani wurin sanyi yawa, wani wurin zafi yawa, wani wurin sahara, ba abin da babu na daga launi. Amma babban abin sha'awa shine duk halittar nan da take kan ƙasar nan ɗaya ce tak ta zama shugabanta, mutum. Wato ɗan adam duniya ta sace, shi ne shugabanta, da haka shi sai ka ce dan shi aka yi ta ma, dan bai zo kuma dan sha wuya a cikinta ba.
Dan ya ji daɗi. To jin daɗin nan ba Allah ne zai aiko ya ce ga yadda zaka yi abu kaza kaza zaka yi ka ji daɗi ba, sai ba shi hankali. Shi ya ma san abin jin daɗinsa, ya san me jin daɗinsa, ba wai sai an gaya masa ba. Wani so yake ji sanyi ji daɗi, wani so yake ji zafi, wani so yake sha ruwan sanyi, wani so yake sha ruwan mai ɗan ɗumi, wani so yake cika cikinsa, wani so har ba shi da iyaka. Wato wani so yake ya hau wani lilo ma ana lilo, ana lilo da shi, kuma dai ya san kayansa da yake, ka gani ko? To amma dai a lalace rayuwa ita ce magana. Rayuwa kuwa farkon farawa dai ya kamata a ce ka san abin da kake yi. Wato kaga ilimi ya shigo, cikakken ilimin da zai sa ka san abin da kake yi. Wato ilimin da shi zai baka sana'ar da zaka yi ka sami wurin kwana da abincin da zaka ci. Abinci ba hannu da baka ba. Abinci da in ka ci yanzu akwai na gobe, akwai na jibi, akwai na gata ma, ka fi ƙarfin na rana ce ma, har na baɗi yanzu ka fi ƙarfin sa. A shi ne abinci. Amma dan kullum sai kai ce wani kai awo ba abinci ba ne, kai ba yanzu baka da komai a duniya. Saboda kaga ka samu cikakken ilimi tukuna wanda zai zama cewa ya sa ba mu zuwa ya zambace ka ko ya maka dabara ko mahalin ya maka rudu ko menene, kana da hankalinka cikakke ne, kai ma za ka iya bada ilimi, kai ma za ka iya bada jiha abi, kai ma za ka iya bada hukunci kan al'amura, kuma za ka aikin da kake yi zai sa ka samu abin da kake buƙata na da tufafi da abinci da wurin kwana da komai da komai. Ba kai bara ba kai roƙo ba, ba kai wulaƙanta ba. Kuma a ƙarshe za ka zo muhalli don kana da lafiya cikakkiya, ba kullum kana wayyo Allah ai kuma har saboda watsewar mu nan ma da wahala ce muke cewa ai ciwon gado ne, wai wai mun gada ba mu gaji komai ba banda yunwa da wahala. Wato ya zama da lafiyar kalau tas da kai da iyalinka da yan uwanka da maƙotanka da kowa da kowa naka, kuma kana da ikon saka baki a mulkinka, ba za mu kai da aga dama ba. Wato kai za ka zaɓi wanda wakilinka na gwamnatin tarayya ne, na gwamnatin jiha ne, na gwamnatin ku ne, na nan ƙaramar hukuma ne. Amma ba ka son kai zaɓen ma so kai ka zaman ka ba za duk kana da wannan. Kaga wannan in ka haka shine ka fita daga mafi yawan tashin hankalin zaman duniya. Ba ce wai su kenan ba. Wato wannan shine zai sa a ce kai talauci ya kau da gare ka. Wato za ka samu damar yin komai yadda ya kamata cikin shari'a, kuma ba wai ka yadda ga dama mutane sun rasa yadda za su yi da kai ba. Wannan ba a cikin su. To kullum kenan. Na'am.
Akwai raɗe raɗin cewa akwai wata jam'iyya tana son ta ɗora ka bisa kan takarar neman shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Ya gaskiyan wannan lamari a taƙaice?
Yau in ka daga ta wannan zance iri daban-daban, in ka daga ta irin abin da ake faɗa game da ni, ba sai ma sai ka ce kai mu ƙyale dai ba. Da an ce ni communist ne, an ce zan tafi Rasha, an ce wane ne, an bar wannan. An da an ce ina da kuɗi a ina ne, kaza kaza, an rasa babu. Daga baya da aka ce ai ma so yake shiga NPN, aka zo aka ga babu. Daga baya aka ce kuma yanzu ko an canja salo, wato zanin kuma na kasuwa yanzu wato bakurɗe ne. Ka san bakurɗe? To bakurɗe ne yanzu kuma ba bunu ba ne, da bunu ake sayarwa ake ɗaura mu, yanzu kuma bakurɗe ne, wai NPN za su saka shi kaza kaza kaza. Ni dai baka ji a baki na ba, ta miciji nake yi. An ce me ya dame ka, me yasa kake cikin rami a zaune? Bai kai mutane baka shiga cikin, sai ce baki na baka ji baki na ba ne. To ka ji bakin su.
To gashi suna son su ƙara tambayoyi kowane daga cikinsu, amma kuma ga alama saura minti 2 wannan shiri ya ƙare. Saboda haka muke ganin da mu jira amin lokaci jira mu gara mu jira shi ko kuma mu zo daidai wa daida. Muna son mu kawo ƙarshen wannan shiri haka a wannan lokaci, sai kuma in Allah kawo malam wani lokaci nan jihar, in Allah ya magaice shi mu yi hira a cikin harshen Turanci saboda 'yan uwanmu maƙauta. Mun gode ƙwarai da gaske, tare da cewa yawan al'amura da shagulgula da take gabanka, amma ka samu wannan dama na amsar gayyatar mu. Muna kuma yi maka fatan ka sauka gida lafiya. A maimakon su 'yan uwana waɗanda suka taya mu hira a nan, Musa Aliyu Kefi, Ibrahim Aliyu da kuma Yakub Ibn Muhammad, da dai ma duk wani kurmanu da ke nan ɗakin watsa labarai, mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah kuma ya sake sada mu da alheri. Jama'a, sai mako mai zuwa in Allah yadda ma sake saduwa da wani.